Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da ke bawa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyata a sashi na 22 na wancan kundi a matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. A ranar 5 ga watan Nuwamba ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Akan gudanar da zaɓen ne duk bayan shekara 4 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Kundin tsarin mulkin, wanda shi ne ya tanadi dukkan dokokin ƙasar, ya tanadi cewa wa'adin shugabancin ƙasar ya takaita wa shugaban ƙasar wa'adin mulki biyu na shekaru 4. Kafin yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima a shekarar 1951, shugaban ƙasa a Amurka ba shi da wani wa'adi, yana da damar da zai ta tsayawa takara muddin ana zaɓarsa. Tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, wanda a watan Janairun shekara ta 2017 aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar na 45, shi ke fafatawa da mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris. Kamala Harris ce jam'iyyar Democrat ta tsaya takarar bayan da a cikin watan Yuli shugaban ƙasar na yanzu Joe Biden ya bayyana cewa ba zai takara ba. Manyan jam'iyyun siyasar Amurka su ne Democrat. Ko yaya masana ke ganin wannan dambarwa ta siyasar ƙasar Amurka? Sai a biyo mu a shirye-shiryenmu. Batun da ya fi ɗaukar hankali a siyasar ƙasa Najeriya shine yadda ake zargin gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke jagoranta ta gurfanar da wasu ƙananan yara a gaban kotu bisa zargin su da hannu a zanga-zangar kawo ƙarshen tsadar rayuwa da aka yi a watan Agusta. Lamarin da ya ja hankalin 'yan siyasa a ƙasa Najeriya, ciki kuwa har da madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sai dai da alama gwamnatin tarayya ta ji koke-koken al'umma, musamman Kanawa, har ta sa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin sakin dukkanin ƙananan yaran da aka kama da zargin cin amanar ƙasa sakamakon shiga zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Ministan yada labarai Muhammad Idris ya ce an kuma kafa wani kwamiti da zai bincike kan yadda aka kama su da tsarewa da kuma kula da su. Shugaban ƙasa ya ce a saki wa'annan ƙananan yara kuma a sadar da su ga iyayensu, in ji ministan lokacin da yake magana da manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ministan na bayyana haka ne jim kaɗan bayan kammala rantsar da sabbin ministoci bakwai da shugaba Tinubu ya naɗa a fadarsa a yau Litinin. Sannan kuma kwamitin da zai yi aikin zai kasance ƙarƙashin ma'aikatar agaji da rage talauci. A siyasar jihar Kano kuwa, batun da ya fi ɗaukar hankali shine yadda 'yan majalisa da suke neman cin moriyar ganga siya da kauranta, lamarin da masana suka ce ba abin mamaki bane a siyasance. Da majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Honorable Ali Sani Madakin Gini, ya fito a wani faifan bidiyo yana nesanta kansa da tsarin Kwankwasiya da ta yi masa riga da wando. Haka shi ma takwaransa da ke wakiltar ƙananan hukumomin Kibiyar da Rano da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya sanar da ficewarsa daga tsarin Kwankwasiyar. Sai dai duka 'yan majalisar biyu sun bayyana cewa har yanzu suna nan a jam'iyyar ta NNPP. Tuni 'yan halaliyar Kwankwasiyar suka fara fitowa suna mai da martani kan wancan yunkuri na 'yan majalisun. Gabanin kuma mu fara jin kalaman salon mai da goron gayyatar bikin, mu koma kan batun waccan ƙungiya da madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya yi Allah wadai da ita, wato Abba Tsaya da Kafarka. An daɗe ana zargin wasu tsiraru ne ke ɗaukar nauyin lamarin, in banda a kwanakin nan da waɗanda ake zargin suka fito suka barranta kansu da ƙungiyar. Bayan fitowar ƙungiyar ce jam'iyyar NNPP ta dakatar da sakataren gwamnati da wani kwamishina bisa zargin su da alaƙa da ƙungiyar, duk da cewa sun musanta lamarin. A kwana-kwanan nan ma an hangi wani rubutu da Ali Madaki ya yi a shafinsa na sada zumunta da yake nuna wasu 'yan majalisu suna yunkurin dawo da wancan ƙungiya, har ma ake hasashen wata mujalla a ƙasar nan ta wallafa cewa cikin 'yan majalisu 26 na jam'iyyar NNPP, uku ne kaɗai suka nuna suna goyon bayan jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sauran kuwa ke goyon bayan ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka. Sai dai tun ba a je ko ina ba, majalisar dokokin jihar nan ta musanta zargin tare da cewa marasa son zaman lafiya ne suke kawo farrau a jam'iyyar, inji shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Lawan Hussaini Cediyar 'yan gurasa.
Mutane ne sun lashi takobi da iyayen gidansu daga Abuja suke ba su dukiya, ake ɗaukar nauyinsu, kawai su zo da labarai na ƙanzon kurege irin wannan, Dan sai ya farraka kyakkyawan dangantaka da ke tsakanin jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. A iya sanin mu babu wata rashin fahimta irin yadda ake kan mata tsakanin jagora da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dangantakar da muka sani tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai girma babban jagora ita ce dangantaka ta uba da ɗa. Har yanzu ba mu san wani saɓani wanda har ya kai ga irin wannan zancen ana cewa wai mutum uku ko kaza kaza su ne suke tare da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, wasu suna tare. Majalisar jihar Kano, kulliyar mu 'yan jam'iyyar NNPP 'yan Kwankwasiya, goyon bayan mu da biyayyar mu 100% tana nan ga madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma haɗin kanmu 100% a matsayin 'yan majalisa, 'yan jam'iyya ɗaya, 'yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, yana nan ga Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamna. Mu 'yan majalisa dukkanmu da gwamna Abba Kabir Yusuf da mu masu biyayya ne ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba mu san wani saɓani ko na iri ba, kuma muna Allah wadare ga masu ƙoƙarin lallai sai sun farraka dangantaka, sai sun haifar da saɓani. Iyayen gidansa da suka turo su daga Abuja da kuɗaɗe, domin mun ga wani sabon salo da yake fitowa a jihar Kano daga jiya zuwa yau. Wannan yana nuna mana akwai waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan al'amari don su farraka tsakani, kuma za su ji kunya da yadda Allah.
Batun tsaya da kafarka, shin menene matsayarku a dangane da wannan?
Yo, ai mu ba mu san wani tsaya da kafarka ba. Da shi Abban kafa wa yake tsaye a kai? A cikin masu maganar akwai wanda ya bashi aran kafa ne yake tsaye akan kafarsa? Abba Kabir Yusuf, Allah ya riga ya kaddara masa ya zama gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NNPP bisa tallafi dafa hannu na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma har yanzu Abba bai taɓa butulcewa cewar ya albarkantu da wannan baiwa da Allah ya masa ba. Yana girmama shi kuma yana daraja shi, yana kaddara shi a matsayin sila ta zamansa gwamna, kuma yana kasancewa tare da shi cikin girmamawa da mutuntawa. Shi ma Injiniya jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaddara cewar Allah ya kaddara Abba zama gwamna, yana tabbatar masa da iya darajarsa wadda Allah ya bashi ta shugaba kuma gwamna a jihar Kano. Mu ba mu san wani zance ko ta ƙungiya ta tsaya da kafar ka ba.
Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano kenan, Honorable Lawan Hussaini Cediyar 'yan gurasa. Yanzu kuwa miko mayya kan wancan batu, kamar yadda muka labarta cewa yanzu haka wasu 'yan majalisu biyu sun fito suna nesanta kansu da Kwankwasiyar da ta yi musu riga da wando. Mu fara da kalaman martani da ke bulla ta bakin Baban Naira Beta, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a karamar hukumar Sumaila, da ya bullo yana cewa in baki ya san mai zai furta, bai san mai za a mayar masa ba, kuma wancan dan majalisa ya sani dan halak shi ke rama halacci.
Wannan maganganu da Aliyu Sani Madakin Gini ya yi wa jagora, mun barranta kanmu da shi, domin mu 'yan Kwankwasiya na Kano ta Kudu mutane ne masu nutsuwa, masu sanin ya kamata. Yau mutum ko da tsallaka layi yayi, ba zai zo ya shigo da wasu maganganu marasa daɗi ba. Bai kamata ka kalli jagora ka faɗi wannan maganar ka ce wai wani mutum ya zo daga ƙauye ba. Mu abin da muke alfahari da shi shine a yanzu duk duniyan nan babu ƙauye. Abin da mutane suke cewa karkara ake cewa, wanda ake ce masa ɗan ƙauye shine mara ilimi. Kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason nan duk jihar Kano shine jagoran da talaka suke kallon sa, suke tunanin shine mafita a Najeriya. Idan zaka fita daga Kwankwasiya, ka fita silently, wannan ba laifi kai kowa ba, zaɓe ne ka daina cin sa insha Allahu, domin duk zaɓen ka da ka ci guda uku a ƙarƙashin Kwankwasiya kake cin zaɓe. Yau kuma ka barranta kanka da Kwankwasiya, to sai ka je Umma ta gaida Aisha. Tun da aka rantsar da shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Malam Faruku Abdu Sumaila, 'yan jam'iyyar APC da 'yan wasu jam'iyyu tururuwa suke suna shigowa jam'iyyar NNPP ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu wanda ya fito ya ce kala, amma kai saboda ka fita kai kadai, to shine kake ta wannan maganganun.
To amma Baba Naira, misali wannan kalma ta Ummu ta gaida Aisha, baka ganin kamar za su ƙara tunzura shi tafi?
Ai idan tururuwa ta so lalacewa, to sai ta yi fiffike. Mu abin da muke cewa shine fa ya mori Kwankwasiya, ba Kwankwasiya ce ta more shi ba. Kuma mu al'ummar karkara da yake magana yake cewa wani mutum ɗan ƙauye, mu wannan karkarar ba ma rena ta, muna zaman mu lafiya da 'yan binni, suna ganin mutuncin mu, mu na mutanen karkara muna ganin mutuncin su. Kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dukan mu shine jagoran mu.
Amma Baba Naira, karfa ku fito da wata sabuwar siyasa kuma wacce har za ta kawo ta kila ta yaɗo a riƙa maganar ƙauye da birni. Baka ganin kamar kalma ce kawai ya amfani da ita?
Ai da yi amfani da wannan kalman, mu a gurinmu wannan kalma ce ta muzantawa, domin duk wanda ka gan shi a Najeriya nan gaba ɗaya, in ka bibiye shi.
Za ka yi cewa lalle lalle asalinsa karkara ne. Don haka wani mutum izo ice zai musanta wani dan ya fito daga ƙauye, wannan abun ba daidai bane. Kuma a madadin al'ummar Kano ta Kudu gabaki ɗaya, muna Allah wadai da wannan abin da.
Honorable Baban Naira Beta daga yankin Santoriyar Kano ta Kudu. Sai dai ba ga iya 'yan siyasa da ke mai da martani ba, hatta ƙungiyoyin nazarin siyasa na duniya da wayar da kan al'umma, irin ƙungiyar nan ta nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, wato Global Political Research and Public Enlightenment, suna ganin cewar wannan ɗin ba wani sabon lamari ba ne a siyasance, da suke ganin siyasa ba ta da masoyi na dindindin da maƙiyi na dindindin. Amma abin mamaki bai wuce yadda aka yi wa mutum halacci, amma ya sani Kwankwasiya ce ke bin shi bashi, ba shi yake bin Kwankwasiya bashi ba. In kuwa ya zama ɗan bushiya, ya ajiye kujerarsa tunda Kwankwasiya ce ta kai shi, in ji shugaban ƙungiyar Alhaji Usman Muhammad Gama.
Jama'a da yawa suna ta mamaki, amma mu a matsayin na masu nazarin siyasar duniya mun san wannan ba wani abin mamaki bane a siyasa, tunda ana cewa babu amini na dindindin kuma babu maki to na dindindin. To amma abin shine, mu a lissafin muhimmi ga Kwankwasiya ce take bin sa bashi. Alal misali, duk wanda ya san da duk sunan da ya yi ne a cikin tafiyar Kwankwasiya. Sannan kuma a shekara ta 2015 an tsaye da shi dan majalisar tarayya mai wakiltar Dala, kuma ya ci zaɓe. Sannan a shekara ta 2019 aka ɗaga likafarsa manufa aka tsaye da shi takarar Kano Central. Sannan a shekara ta 2023, wato 2023, in aka sake jaddada takararsa to ta ɗan majalisar tarayya kuma ci, wanda har yanzu magana nan da ake, wannan kujerar da yake kai ka iya cewa kujerar Kwankwasiya ce. To abinda jama'a suke mamaki shine wanda aka yi masa wannan halacci so uku. To muna ganin kamata ya ce in ma akwai wasu 'yan matsaloli tsakanin su, to kaman yayi wuri ko yayi gaggawa ya fito ya ce ba ruwansa da wannan tafiya. Kuma tambayar da mutane suke masa, me zai sa in dai har shi jarumi ne ya yarda da kansa, tunda wannan kujerar to ta Kwankwasiya ce, ya ce to shikenan ya bar tafiyar Kwankwasiya, kuma wannan kujerar ma tunda tana alaka to da Kwankwasiya ya rabu da ita? Saboda haka a zo a sake zaɓe a fafata, ya ɗauko duk jam'iyyar da yake so ya ɗauko, a zo a fafata domin ya gwada nauyinsa. Abu na biyu kuma shine, shin yana nufin zai koma jam'iyyar APC ne? Wani abu da watakila bai gane ba, a gurin talakawa ko al'umma APC tana ɗaya daga cikin jam'iyya mafi baƙin jini to da ake da ita a duniya, kamar dai haka to muke gani. To kaga a gun jama'a duk wanda ya koma APC ba ya koma bane domin ci gaban al'umma ko kuma dan yana so ya kawo wani gyara. Kuma ba zai iya cewa a da baya APC bane amma yanzu ta yi wasu ayyuka na alkhairi ta burge shi yake so to ya koma. A sai dai duk wanda ya koma ana ganin buƙatar kansa ce ta kai shi, sannan kuma mutum ya fito mai ainihin kwaɗayi. Muna ganin cewa jarumi irin su shi Aliyu Madakin Gini, muna ganin gaskiya kamar yayi kantafi ko yayi katankatana ne da ainihin damar da yake da ita, domin muna buƙatar irin mutane gogaggu irin su masu baki waɗanda suke ba za a iya zare musu ido ba a majalisar tarayya, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda ake jin su kuma ake ganin su, saɓanin wasu da ba a jin su ba a ganin su, sai dai in zaɓe ya zo su zo su wa mutane yayyafi a zaɓe su to su sake koma.
Usman Muhammad Gama, Darakta Janar ɗin ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Sai dai duk da abubuwa ana zargin rashin haƙurin 'yan siyasa da hankorin cin dare ɗaya shine musabbabin da ya sa 'yan siyasa ke ƙoƙarin barin iyayen gidansu, amma su sani ita siyasa halacci ce kuma tana saka halacci, in ji Alhaji Haruna Isiyaku Makoda.
Duk abin da za a yi a duniya haƙuri ake yi. Duk abin da za ka yi a siyasa, kowaye kai, kowaye kai, kuma ko menene kai, kuma ko me Allah ya mai da kai. Abin da Allah ya mai da kai ya mai da wani kafin kai. Kuma a yanzu maganar da ake yi, ni ban ga wani ɗan siyasa wanda yake kafa a jam'iyyar tun daga 1999 zuwa yanzu. Sai dai a Kano mutum huɗu zan iya kira maka waɗanda suna nan a cikin PDP ba su canza jam'iyya ba. Bello Haya, duk wahalar da yake sha yana nan a cikin PDP a zaune. Tanko Ya Kasai, duk wahalar da yake sha a cikin PDP yana nan a PDP a zaune. Aminu Wali. Sai kuma a Jigawa Sule Lamido. Waɗannan ni su ne wanda ko na rinsa ido na buɗe zan ce suna nan a cikin PDP sun ki tafiya ko ina.
To amma wani zai ce me ya kawo wannan dogon shari'a a kai?
Saboda ina son ƙananan 'yan siyasa da ma manya su san abin da Allah ya yi fa ya riga ya yi. Babu wani mai iya yin abin da Allah bai ba. Kuma siyasa da kake ganin ta, duk mutumin da zai gaya ma cewa siyasa tana da sirri, kowa ya ƙarya yake yi. Don haka ko kwana-kwanan nan na ji ana cewa waɗansu 'yan majalisa sun fita daga cikin jam'iyya, ko jam'iyyar PDP ce ko APC ce ko NIBG biyu dai sun fita. To abin da nake so in jawo hankalin 'yan siyasa shine su sani duk lokacin da ka ga ka samu wata biyan buƙata a cikin siyasa, to akwai mai buƙata irin taka ba bai samu ba, kai Allah ya ɗauka ya baka.
Ba ka ganin watakila suna ganin ko bukatunsu ne ba sa biya a cikin wayannan Jam'iyyun da suke shi yasa suke fita?
Lokacin da buƙatar fita biya aka ba su matakin da suke kai, ai waɗansu suke nema su wasu ba suka haƙura. To dan me su yanzu yadda ake ƙoƙari kila ba a gina abin da su ba su suka zo suke amfana, dan ba za su yi ƙoƙari a gina wani abin da su ai ka gani ba taɓa koya kowa cewa ni APC nake kuma APC nake.
Na'am, idan muka koma kan wancan gaba, ana ganin kamar waɗanda suke fita daga cikin jam'iyyun nasu bayan bukatunsu sun biya ko kuma sun zama duk abin da suka zama a cikin wancan jam'iyya, buƙata ce ta cikin gida take haɗawa ko kuma irin rigingimu na cikin gida da ba a rasa siyasa da irin ta. Ba ganin irin wannan ne yake sawa suke cewa bari su fita su ba wasu dama su ma?
Idan ba a haƙuri da irin wannan, su ya aka yi haƙuri da suka zama abin da suka zama. Ai ce zaba ake ana busawa. Wannan ba ina magana ne akan yan jam'iyyu gaba ɗaya ba, NNPP ko APC ko PDP ko jam'iyya gaba ɗaya nake yin magana. Tsammanin yanzu duk inda za su koma za su sake samun irin matsayin da suke da shi yanzu, kuma suna zaton buƙatar su in buƙata ce da su za ta biya ko kuma buƙatar jama'a su za ta biya.
Dattijo Alhaji Haruna Isiyaku Makoda na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa kuma mai rajin tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Yanzu kuwa mu tsahirta kan wannan batu, in hali yayi ma'aiko mayya. Mu ɗauki wata ke ɓulla ta bakin matashi Aliyu Fillo Daba daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu da ya bullo yana yaba wa gwamna bisa ayyukan da yake yi a ƙananan hukumomin jiha, bai gushe ba sai da ya tsokaci kan wancan batu na Abba tsaya da kafarka.
In bayyana abubuwan alkhairi wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ike yi mazaɓu 484, local government 44, yanda ike ayyukan alkhairi, yanda ike kowace local government mun ga irin ayyukan alkhairinsa don mun yi zagayen kuturin kanawa a wannan jam'iyya mai albarka, jam'iyyar NNPP. Duk wani mai madafun iko a jihar Kano ko a federal government, Kwankwasiya ce gatansa.
Wancan zagaye da kuka yi, kun gamsu cewar gwamnan yana abin da ya kamata a wancan ƙananan hukumi har da na karkara?
Mun gamsu da abin da Abba Gida Gida ike, mun gamsu aiki lungu da saƙo mun fara gani a jam'iyyar nan fa APC mai kunnen ƙashi. Shekara 8 da suka yi, wallahi tallahi mazaɓan mu aiki irin na jihar Kano ba a kai mana ko tifar ƙasa ba a mazaɓata ta Dabar Kwari. Saboda haka kaga kuwa dole ne mu yaba Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wayannan mutanen da suke cewa wai sun fita daga ƙungiyar Kwankwasiya, to duk ma abin da za ku yi dole dai a ce da mijin iya baba, tunda Kwankwasiyan nan ita ta yi muku riga, ita ta yi muku wando. Kabiru Alaska ne fa aka zo fa aka hana shi takara fa, ita fa Kwankwasiyan nan ta ba shi takara. Wannan kai ma ɗakin kake ko wa kake, Kwankwasa ya maka riga ya maka wando. Irin abubuwan da kuka aikata, irin tabar gazar da kuka yi, ba dan rufin asirin Allah ba da rufin asirin Kwankwaso da har kwa kawo wannan kadamin da kuke a kai. Dole ne idan na koma karamar hukuma ta Dawakin
Ka ganin siyasa ce, kowa da ra'ayin shi, watakila suna ganin abin da ake musu a baya shine basu gamsu ba, shi ta suka bayyana.
Dama mu kullun addu'a muke dukan wasu masu cewa Abba ya tsaya da kafafunsa, mun san ba masu ƙaunar jihar Kano ba ne, mun san ba masu ƙaunar talakawan jihar Kano ba ne, duk mun san ba masu son ci gaban jihar Kano ba ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun ɗariƙar Kwankwasiya kullum burin su ci gaban jihar Kano, kullum burin su ci gaban zaman lafiyan jihar Kano. Kai idan na koma karamar hukuma ta, wannan shugaban karamar hukuma Honorable Sani Ahmad Mai Rago, daga shigarsa ofis yau kwana 7 kenan, ya bujiro da ayyukan alkhairi, ya saki abubuwan alkhairi, ya ce kamsuloli da sauransu kowa su je su tattaro su kawo ayyuka na mazaɓu a fara shigarwa kenan. Kaga wannan ci gaba ya zo a karamar hukumar Dawakin Kudu. Ba abin da zamu ce sai dai mu ce Honorable Sani Ahmad Mai Rago a ci gaba da aikin Allah. Kamsulolin mazaɓu 15 da kuke ayyukan alkhairi, ku ci gaba da aikin Allah, Allah zai taimake mu. Kuma na ji su kore da Musa Ilyasu Daburau da su a ruwa suna ta wasu maganganu wai Kano ba za ta zauna lafiya ba. Da yaddar Allah ku ne ba za ku zauna lafiya ba, mu lami lafiya za mu yi mulkin mu mu gama.
Ficewar Aliyu Fillo Daba ke da wuya sai ga 'yar gwagwarmaya Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, ɗaya daga cikin mata masu yafa jan mayafin amana kuma shugabar ƙungiyar Maburgi, da ta ce su sun sani addu'a ce kaɗai take riƙe da jam'iyyarsu, amma wasu masu rashin son ci gaban jihar suna can suna ta ƙulle-ƙulle, to ta Allah ba tasu ba.
Mun gode Allah, mun ƙara gode manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yarda da Allah ya ƙarya ta ƙare. Kana ƙaunar ya Rasulullahi, ƙarya ta ƙare. Dama yasa duk ƙarshen wata muke saukan Ƙur'ani. Ibrahim BBM Special Service, muna godiya, mai ƙaunan gwamna ne. Sagagi ma muna godiya tunda kuna ba da iyakacin gudunmuwa da za ku iya bayarwa. Kaga duk mutumin da ya ce Allah, ƙarya ta ƙada. Mun roki Allah duk ƙarshen wata tabatiya da yara muke ba su ke dukan mana kas mu ce ko mu da muka sa yaran in zuciyarmu da yana a ciki, Allah ka fitar da mu. Allah Ubangiji, duk mutumin da baya son jihar Kano ya zauna lafiya. Kawai kun je kun zauna da su babban jaka da ƙaramar jaka, kun je can kun je kun zauna.
Kiyayya kanan ma ba ƙaunan kanan kuke yi ba, ba don komai ba, wai saboda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kwartuwa uwa mai wuyan kamu ta Allah da shan Allah ne. Ku yi haƙuri. Abin da ya saba ku ga bayan bawan Allah na ya bi iyaye, ya bi tsohuwarsa, ya bi tsohonsa, ta ya za ku kama shi? Ba yana a zuciyarsa. Kwankwaso dattijo ne a siyasa, ba ma a siyasa ba. Dattijo ne wallahi, ba aihuwar jirge ba ne irin ta siyasa, inda muka ƙara gode ma Allah. Kwankwaso yana yi tsaye. Ina ga wanda zai daga biro ya ce maka biron nan ya daga ya ce wai ai zaɓe a hannunsu yake. Nan fa muka tafi da Abdurrahman Kawu Sumaila, muna Sumaila, wai ka mu dawo mun tada baba mai aika aika a riga, wai da certificate, wai ya lashe zaɓe. Kaga bambanci Kwankwaso kenan da sauran jagorori. Kai kuma Ali, ka san wace ce Sadiya Dauda Icen Kabari? Za ka yi biyu babu, ka rubuta ka aji da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka sa abin da ya sani ce mai zai biyu babu, duk wanda ya butulci ina yake? Raya da kai kana tsaya ne da kafanka, ka taba cin zaɓe? Ku yan birni ne, dan birni da ba shi da kowa, huhu lahu a huhu lahu.
Me yasa duk lokacin da aka ce ga na gyara a tsarin tafiyan nan ba kwa yadda ku karɓa?
Ba shi da wani gyara, mu zuba mu da kai. Ni Sadiya Dauda Icen Kabari irin ta siyasa, ba wanda zai zo ya nuna mu ofin hai. A dalen za ka ce fito da mata sama da 1000, billahi lazi la ila illa wazan kai, saboda kuɗi za su biyo ka.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar mabirgi ta ƙasa, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Kalaman nata kuma sun sha bamban da wacce ke bulla ta bakin Rufa'i Jangul Rimin Keɓe da ya shigo da wani roƙo ga hukumomi da su kai musu ɗauki a yankinsu kan wata hanya da ta take ci musu tuwo a ƙwarya.
Har kullum abin da muke buƙata ga mu ga shugabanni zuwa abin da ya shafi 'yan siyasa da kuma wanda Allah ya riga ya horewa, mu babban burin mu daman aka zo aka ce aiki ya riga ya bujiro na alkhairi, ko wane ne sa hannunsa a ciki, haka ake buƙata, wala siyasa wala ba ɗan siyasa ba. To jam'iyyar mu ta APC a gwamnatin baya ta zo ta mulki, wannan koke namu mun kai shi 100% ga layin gidan Albabur, ba wanda Allah ya sa wannan mulki har ya riga ya shuɗe, ayyuka ba su samu ba. Sannan wannan jam'iyya ta yanzu ta NNPP ba jam'iyyar mu bace ba wadda take akan mulki. Muna da ɗan majalisa na jiha bai saurari aikin mu, ya yi amfani da wannan koke namu an mana wannan titi. Ga na tarayya muna tare da shi. To duk da haka dai shi wannan na tarayya za mu yi masa uzuri, tun da dama shi aikin titi ba aikinsa ba ne. Shi babban aikinsa dama ya kai motion ya tashi ya kare ya yi waye, shi ne aikin dama wajibi a kansa. Amma irin waɗannan ayyuka da ake bi na wannan zai iya bin wata hanya ya yi koke bisa shi ma a zo a yi masa, sannan shi ma ya zo kuma ya ba da iya ƙaimi ya yi wani aikin.
Amma Rufai, ku a karan kanku al'umma wani yanki, wani irin yunƙuri kuka yi na ganin kun fara wannan aiki domin mahukunta su shiga don su kawo muku ɗauki?
Alhamdulillah, ɗan jarida, na ji daɗin tambayar da kai mun. Na ɗaya ka ga layin gidan Alibabur, tifa tifa ƙasa haka aka yi ta juye ta, wallahi da ana sauke ƙasan nan kai tunanin gwamnati ce take yi. Masu kishin al'umma ne 'yan ƙaramar hukumar Ungogo, wasu sun bar unguwar, wasu sun ba ma sama unguwar, wallahi su suka zo suka sa aka yi ta sauke tifa ta ƙasa. Suka turo gireda ta zo ta ɓarje wannan layin ta zuba ƙasan nan. Wallahi jiya ina ma jiya Lahadi sai ga rola ta zo ta bi wannan titi ta dandake shi ta nannaɗe shi yanda kasancewa an zuba kwalta. To amma ina kira ga Sani Wakili ɗari mun keɓe ne kai. Abinda muke buƙata, shawara nake daɗa baka, waɗannan masu kishin unguwar irin su ya kamata a riƙe. In ka riƙe waɗannan masu kishin unguwar, ka san cewa ko da kana Abuja, a nan cikin gari za a yi maka aiki.
Rufa'i Jangul Rimin Keɓe, ɗan halaliyar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Yanzu kwanan zami ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lirwani Idris Malikawa Garu. Sai 'yan uwa abokan aiki musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkan ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Daraja dai daraja gaba sarki.
Godiya ta tabbata ga Sarki Allah mai bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. A ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ya tabbatar da Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye a matsayin zaɓaɓɓe kuma halastaccen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NNPP ta Madugu, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Godiya, jinjina da bangajiya ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, maza da mata, da suka fito suka yi ruwan ƙuri'u ga Yusuf Imam Ogan Boye ya zama zaɓaɓɓe halastaccen shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Godiya da bangajiya ga jami'an hukumar Hizba da Karota da 'yan bijilanti da sauran ƙungiyoyin tsaro da suka tsaya suka tabbatar an yi zaɓe lafiya an gama lafiya a ƙaramar hukumar Nasarawa. Nasarawa sabuwa a hannun Ambasada Yusuf Ogan Boye, domin ya zo da ƙuduri da aniyar tabbatar da ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma a lungu da saƙo na mazaɓin ƙaramar hukumar Nasarawa, jin ƙai da tallafawa al'umma. Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jan hali jan aiki ya madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu al'ummar Nasarawa za san sun zaɓi shugaban ƙaramar hukuma mai kishin su da son ciyar da su gaba. Wannan saƙon godiya ne da bangajiya ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Oga karya ƙafafun arna.